عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara saduwanmu a wannan majalisi da muke karanta a sharhin wannan littafi Aljami al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba Al-Ju'fi maulahum Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda za mu tashi akan darasi na shida a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi, wanda in ba manta ba a darasin da ya gabata mun ɗauko bayani akan abin da ke nuna kaifin haddan Imam Bukhari, irin abubuwan da suka faru da suke tabbatar da cewa Imam Bukhari ɗan baiwa ne wajen hadda, wanda mun kai kan gaban da ɗalibinsa Abu Ja'far Muhammad bin Abi Hatim, sakatar ɗinsa kenan, Alwarraq, yake cewa ya samu labari ana yaɗawa cewa Imam Bukhari wannan kaifin haddan nasa akwai abin da ya sha, wato baladir. Yake cewa da na ji wannan labari ina ta so in samu wata daman da zan tambayi Imam Bukhari a kai, har ko na samu dama na tambaye shi, inda Imam Bukhari ya tabbatar masa da cewa bai san wani maganin da mutum zai sha ya samu kaifin hadda ba. Maganin kaifin hadda shine irin sha'awa da son abin da naci yanda mutum yake da shi da kuma juriya wajen neman abin, shine Allah zai buɗa masa ya sauwake masa wannan abin da yake nema ya haddace shi. Saboda haka dai kamar Imam Bukhari yana cewa babu mutumin da yake za a ce shi ɗin nan wato ya gaza ko ba zai iya taɓuka komai ba, sai dai kawai ya kasance irin yanayin himmarsa shine abin da wato yake tabbatar da matsayinsa a wajen ilimi. Saboda haka anan za mu ɗora daga wannan inda muka tsaya. Imam Bukhari yake tabbatar mana da irin baiwa da Allah ya masa na hadda. Wa qala, yake cewa aqamtu bil madinati ba'da an hajjtu, yace na zauna a Madina bayan na yi aikin haji sana, wato shekara guda, aktubul hadith, ina rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala wa aqamtu bil basrati, kuma na zauna a kasan Basra, a garin Basra, 5 sinina, shekara 5, ma'i kutubi usannifu, ina tare da littattafaina ina sannafa su. Wa hujju wa arji'u min Makkata ila Basra, nakan tafi aikin haji in tafi Makka in sake dawowa Basra. Qala wa ana arju, to ga wata addu'an da Imam al-Bukhari yayi tare da wannan ƙoƙarin da yake yi, wato ba neman suna yake yi ba. Ga addu'an da yayi, yace qala wa ana arju, ni ina fata an yubarika Allahu ta'ala lil muslimina, Allah ya sanya albarka wa musulmi fi hadhihi al musannafat, Game da waɗannan rubuce-rubucen da na yi, wato Allah ya sanya su masu amfanan musulmi kenan. Kuma gashi nan ko Allah ya karɓi addu'arsa kamar yadda muka karanta a tarihinsa, mutum ne da Allah ke karɓan addu'arsa, wato mustajabud da'wa, mustajabud du'a. Wa arju, yake cewa wa qala al-Bukhari, wato sakatar ɗinsa yake cewa Imam al-Bukhari ya ce: tadhakkartu yawman ashaba Anas, wata rana na tuna da ɗaliban Anas, fa hadarani fi sa'atin, a ɗan wani ƙaramin lokaci na iya tuno 300 nafsin, mutum 300. Wa ma qaddamtu ala shaykh illa kana intifa'uhu, wa ma qadimtu ala shaykhin illa kana intifa'uhu bi akthar min intifa'i bihi. Ban taɓa zuwa gurin wani malami ɗaukan ilimi ba face amfanuwan da yake da ni ya fi sama da amfanuwan da nake a gurinsa, wato amfanan da nake a gurinsa. Wa qala warraquhu, hakan nan kuma sakatar ɗinsa yake cewa amila kitaban fil hibati fihi nahwa 500 hadith, ya rubuta littafin da ke bayani akan kyauta wanda ya tattara hadisai 500 a cikinsa. Wa qala laysa fi kitabi Waqi' fil hibati, ya ce babu a cikin littafin Waqi' bin al-Jarrah, shi ma yana da littafin da ya rubuta game da abin da ya shafi wato mas'alan kyauta. Yace babu abin da yake cikin wannan littafi nasa illa hadithani musnadani aw thalathatun, wato babu a cikin littafin Waki illa hadisai ne guda biyu ko guda uku wanda aka wato kawo su da isnadinsu. Wa fi kitab Ibn al-Mubarak, hakan na Abdullah ibn al-Mubarak shi ma ya rubuta littafi akan abin da ya shafi hiba, shi ma babu hadisan da suke musnadai a ciki illa khamsatun aw nahwaha, sai kai kawai hadisai guda biyar ne ko kuma kusa da haka ɗin. Wa qala aidan, Imam al-Bukhari ya ci gaba da cewa ma jalastu littahdithi, ban zauna dan karantar da mutane hadisi ba, hatta araftu as-sahiha min as-saqimi, har sai da na bambance tsakanin ingantaccen hadisi da wanda bai inganta ba. Wa hatta nazartu fi kutubi ahli ra'yi, har kuma sai da na yi dubi, na yi nazari a cikin littattafan ma'abuta ra'ayi. Wa ma taraktu bil Basrati hadithan illa katabtu, wato ban bar wani hadisi a garin Basra ba face na rubuce shi. Qala wa sami'tuhu yaqulu, har yanzu Warraq sakatarensa yake cewa na ji shi yana cewa la a'lamu shay'an, ban san wani abu ba yahtaju ilaihi illa wa huwa fil kitab, yuhtaju ilaihi illa wa huwa fil kitabi was sunnah, ban san wani abin da ake bukatuwa zuwa gare shi ba na al'amuran wato addini ko rayuwa face yana nan a cikin littafin Allah ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai na ce, faƙultu lahu, sai na ce masa yumkinu ma'rifatu dhalik, shin yana yiwuwa a gane hakan, a san haka ɗin? Qala na'am, ya ce eh. Wa qala Ahmad bin Hamdun al-Hafiz, Ahmad bin Hamdun al-Hafiz yake cewa ra'aytu al-Bukhari, na ga Imam al-Bukhari fi janazatin, a wata sallan janaza, wa Muhammad bin Yahya al-Dhuhli, alhali Muhammad bin Yahya al-Dhuhli yas'aluhu anil asma'i wal ilal. Muhammad bin Yahya wato yake yana tambayansa game da sunaye da kuma ilimin ilal a hadisi. Wal Bukhari, alhali Imam al-Bukhari ya murru fihi mithlu sahmi, yana bashi amsa kamar yadda kasan a harbi wato kifiya wato ya wuce, babu wani tangarɗa da yake samu wajen bashi amsa, babu i'ina a ciki. Ka annahu yaqra'u qul huwallahu ahad, kai ka ce yadda yake ba da amsa kamar yana karanta qul huwallahu ahad ne, yanda Allah ya sauwake masa wannan ilimin sanin mazaje da sanin ilimin ilal na hadisai, wato cututtuka da suke iya faruwa cikin hadisi. Wa qara'tu ala Abdullah bin Muhammad al-Maqdisi, kuma na karanta wato daga Abdullah bin Muhammad al-Maqdisi an Ahmad bin Ni'mata shafahan, عن جعفر بن علي مكاتبة أن السلفي أخبرهم قال أخبرنا أبو الفتح المالكي قال أخبرنا أبو يعلى الخليل بن عبد الله الحافظ قال أخبرني أبو محمد المخلدي في كتابه قال أخبرنا أبو حامد الأعمش الحافظ قال أبو أحمد الأعمش أبو حامد الأعمش الحافظ قال يتي كنا يوما عند محمد بن إسماعيل البخاري mun kasance wata rana a wajen majalisin Imam al-Bukhari bi Naisabur, a garin Naisabur. Faja'a Muslim bin al-Hajjaj, sai Muslim bin al-Hajjaj wato wadda yake mai littafin Sahihu Muslim, fasa'alahu, sai ya tambayi Imam al-Bukhari an hadithi Ubaidillah bin Umar, ya tambaye shi game da hadisin Ubaidillah dan Umar an Abi Zubair an Jabir qal, ga hadisin da ya tambaye shi, wato daga Jabir dan Abdullahi ya ce ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sariyatin wa ma'ana Abu Ubaidata al-hadith, wato annabin Allah ya tura mu wata runduna wanda ya jagorantar da Abu Ubaida a kanmu, shine jagoran wannan runduna na mu fita yaki. Alhadith, wato hadisin da yake magana akan ambar, wannan kifin da wato teku ya jefo da shi suka ci shi tsawon kwana 15 suna ci, har ma suka yi guzuri suka dawo da shi, har annabin Allah ya ci daga cikinsa. Wannan hadisi Imam Muslim ya tambayi Imam al-Bukhari game da shi. فقال البخاري، سي إمام البخاري يتي حدثنا ابن أبي أويس، آدم بن أبي أويس كو إسماعيل بن أبي أويس، malaminsa da ya gabata mana irin yabon da ya masa, yake cewa haddathani akhi akhuhu Abdulaziz bin Abdullah ko Abdul Majid أنه قال عن سليمان بن بلال عن عبيد الله فذكر الحديث بتمامه. إمام البخاري سيكورو إسناد حديث يكرنتوشي تشككينسا. قال فقرأ عليه إنسان حديث حجاج بن محمد، sai wani mutum ya karanto masa hadisin Hajjaj bin Muhammad an Ibn Jurayj an Musa bin Uqba an Suhail bin Abi Salih an abihi عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كفارة المجلس إذا قام العبد أن يقول سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Ya karanto masa wannan hadisin da ke bayani akan wato kankare zunuban da mutum idan ya yi wannan addu'a yake yi bayan mutum ya kammala majalisi idan zai tashi, ko idan zai tashi daga majalisi. Faƙala lahu Muslim, lokacin da wannan mutumin ya karanto masa wannan hadisi sai Imamu Muslim ya ce fi ahsan min hadha hadith, akwai wato wanda akwai hadisin da ya fi wannan inganci ko kyawu. Ibn Jurayj an Musa ibn Uqba, sai ya kawo isnadin cewa daga Ibn Jurayj daga Musa ibn Uqba an Suhail bin Abi Salih. Ta'rifu bi hadha al-isnad fi dunya hadithan, sai ke ce ka san wani isnadi a duniya na wannan hadisin? Faƙala Muhammad bin Ismail, wato akwai wani wanda ka sani da irin wannan isnadi cikin hadisai? Sai Imam Bukhari ya ce illa, wato kaman babu wani isnadin da ya fi shi kyau a duniya. Wannan isnadin na yana nufin a wannan abin da ya shafi wannan hadisin. Sai ke cewa Imam Bukhari ko akwai wani isnadin da ka sani fiye da wannan? Faƙala Muhammad bin Ismail, sai Imam Bukhari ya ce masa illa annahu ma'lul. Sai ya ce masa wannan isnadin da kake jinjina masa yana da wani ciwon da yake fama da shi na illa, wato yana da illa. Faƙala Muslim la ilaha illallah, wato Imam Muslim ya yi mamaki, saboda mamaki ya faɗi wannan kalmar la ilaha illallah. Warta'ada, sai da wato jikinsa ya yi rawa saboda irin abin da ya ji daga Imam al-Bukhari. Qala akhbarani bihi ko akhbirni bihi, ba ni labari akan wannan wato illar. Faqala ustur ma satara Allah, Imam Bukhari ce ka sitirce abin da Allah ya sitirce shi. Hadha hadithun jalil, yace wannan hadisi ne wanda yake da ɗaukaka. Rawahu nas an Hajjaj bin Muhammad, mutane sun ruwaito daga Hajjaj bin Muhammad an Ibn Jurayj fa alaha alaihi, sai Imamu Muslim ya nace masa, wa qabbala ra'sahu, ya sumbaci kansa, wa kada an yabki. Imamu Muslim ya kusa ya masa kuka saboda ya faɗa masa me illan wannan isnadin da shi ya ɗauka cewa wannan isnadin bai da matsala, saboda shi illa zai zamana cewa zahirin isnadin in ka kalle shi zaka ga yana da inganci, amma wanda Allah ya masa baiwa da sanin ilimin hadisi da sanin mazajen hadisi, da ya kalli hadisin zai gano wani abin da yake ya ɓuya na illa a cikin isnadin. Saboda haka Imam Muslim ya roki Imam Bukhari ya masa bayani akan wannan illa. Faqala, sai Imam Bukhari ya ce uktub, ka rubuta, in kana wala bud, in dai dole sai na maka wannan to ka rubuta. A haddathana Musa ibn Isma'il Abu Salamah at-Tabudhaki kenan, qala haddathana Wuhayb ibn Khalid qala haddathana Musa ibn Uqba an Aun bin Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga Aun bin Abdullah yace manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, kaffaratul majlisi. Faqala lahu Muslim, lokacin da ya karanto wannan isnadi ya faɗi hadisin, sai Imam Muslim ya ce masa la yubghiduka, ba wanda zai yi fushi da kai ko ya tsane ka ko ya kyamace ka illa hasidun, sai mai hasada. Imam Muslim yake faɗa game da Imam Bukhari, da ya faɗa masa wannan ya ce na tabbatar babu mutumin da zai yi kiyayya da kai Imam Bukhari illa mai hasada. Wa ashhadu annahu laysa fi dunya mithluk, na shaida babu a wannan duniya irinka. Wa hakaza rawal Hakim hadhihi alqissa, haka Imam al-Hakim ya ruwaito wannan kissa fi tarihi Naisabur, a cikin littafinsa Tarihu Naisabur, an Abi Muhammad al-Mukhlidi. Wa Rawaha al-Baihaqi, haka Imam al-Baihaqi fi al-Madkhal ya ruwaito wannan kissan an al-Hakim Abi Abdullah ala siyaqin akhar. Haka dai wato aka ruwaito wannan da wani siyaki. Kala yake cewa sami'tu Aba Nasr Ahmad bin Muhammad al-Warraq يقول سمعت أحمد بن حمدون القصار وهو أبو حامد الأعمش يقول سمعت مسلم بن حجاج، ناجي مسلم بن حجاج، وجاء إلى محمد بن إسماعيل ألوكة يزوج إمام البخاري محمد بن إسماعيل فقبل بين عينيه، يسنبت سكان إدانوان سقوشن سكينا، وقال دعني حتى أقبل رجليك، ككياليني إن سنبتي كفوفوانك يا أستاذ الأستاذين، يا مالم مالمي، بروفيسون بروفيسوشي، وسيد المحدثين، شوغبان malamin hadisi, wa tabibul hadithi fi ilali, da kuma likitan hadisi a wajen rashin lafiyansa. Haddathaka Muhammad, wato wannan kalmomin yabon da Imamu Muslim yawa Imamu Bukhari, wanda wannan ke tabbatar maka lallai Imamu Muslim ya jinjina wa Imamu Bukhari, kuma ya tabbatar da cewa yana gabansa malaminsa ne, masanin hadisi ne wanda babu wanda isa ya kama kafarsa a wannan fage ɗin, inda yake tabbatar da cewa likitan hadisi ne Imam Bukhari. Yake cewa haddathaka Muhammad bin Salam qala haddathana Makhlid bin Yazid qala akhbarana Ibn Jurayj haddathani Musa bin Uqba annahu qala Suhail bin Abi Salih annahu qala nabihi Abi Hurairah عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كفارة المجلس أن يقول إذا قام من مجلسه سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك اللهم ربنا وبحمدك. فقال محمد بن إسماعيل، لو كتن ده كرنت wannan hadisi sai Imam Bukhari yace وحدثنا أحمد بن حنبل ويحيى بن معين قال حدثنا حجاج بن محمد أنه قال ابن جريج قال حدثني موسى بن عقبة أنه قال سهيل أنه قال نبيه عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كفارة المجلس أن يقول إذا قام من مجلسه سبحانك ربنا وبحمدك. فقال محمد بن إسماعيل هذا حديث مليح. إمام البخاري يقول لا شك وأن حديثي ne wato wanda yake da ɗanɗano.
Wala a'lamu bi hadha al-isnad fi dunya hadithan ghayra hadha, ban san wani isnadi a duniya na wannan hadisin ba banda wannan, illa annahu ma'lul, sai dai shi din yana da illa, yana da matsala. Qala haddathana Musa ibn Isma'il, sai ya karanto wato wannan wata hanya ce daban bayan wancan kissa da aka kawo. Qala haddathana Wahib bin Khalid qala haddathana Suhail annahu qala Aun bin Abdullah qawluhu, ya ce wannan ya tsaya mawqufi akan Aun bin Abdullahi cewa shi ya faɗi maganan bai zo marfu'i ba, wanda wannan ba ana nufin ko hadisin ba, dan akwai hadisin ya zo ta riwayan Abu Barzah al-Aslami ya inganta. To ana magana a nan akan riwayar wannan hadisin ta hanyar sahabi Abu Huraira. Shin hadisin zuwa ga Abu Huraira ya yake? Saboda hadisi zai iya inganta, amma in ya zo a ta wani hanya ya zama akwai illa tattare da shi, ma'lul. Saboda haka Imam Bukhari yana bayani ne akan wato mafitan hadisin a ta ɓangaren Abu Huraira. Yake cewa ghaira hadha illa annahu ma'lul. Haddathana, ya karanto dai yake cewa qawluhu qala Muhammad bin Isma'il, lokacin da Imam Bukhari ya karanta hadisin zuwa isnadin Aun bin Abdullahi ya ce daga zancen shi ne shi. Qala Muhammad bin Isma'il hadha aula, wannan shi yafi cancanta. Wala yuzkaru li Musa ibn Uqbata musnadan, to ya faɗi inda yake bayanin ce ba a ambato wa Musa ibn Uqba cewa wannan isnadin ya isnadinsa an Suhail zuwa ga Suhail bin Abi Salih. Wa Rawaha al-Hakim, wannan kisan Imam al-Hakim ya ruwaito ta fi ulum al-hadith a cikin littafinsa ulum al-hadith lahu bi hadha al-isnad akhsar, wato da wannan isnadi amma a taƙaice, min hadha siyaq, da wannan siyaki. Wa qala fi akhiriha kalaman mawhuman, ya faɗi wani magana wanda yake zai iya ɗaukan wato abin nan a fahimta wato daban-daban, wanda akwai zato a ciki. Fa innahu qala fihi innal bukhariya, a cikin abin da shi Imam al-Hakim ya faɗa ya ce lalle Imam al-Bukhari qala la a'lamu fil babi ghayra hadha al-hadith, ce ban sani ba a wannan babin, wanda wannan zancen nasa al-Hafiz yake son yayi raddi akai, kamar yadda na yi isharan cewa hadisin ana magana ne akan mafitansa a wajen Abu Huraira, ba ana maganan matanin hadisin ingancinsa ko rashin ingancinsa ba. Shi yasa shi Imam al-Hakim da ya faɗi wannan magana ya nakalto cewa Imam al-Bukhari ya ce ban sani ba a wannan babi na kafaratul majlis ghaira hadha al-hadith, banda wannan hadith al-wahid guda ɗaya. Walam yaqul al-Bukhari dhalika. Al-Hafiz yake cewa Ibn Hajar ce Imam al-Bukhari bai faɗi haka ba, wa inna ma qala ma taqaddam, ya faɗi abin da ya gabata ne na zance akan isnadin hadisin a ɓangaren Abu Huraira. Wala yutasawwar wuqu'u hadha min al-Bukhari ma'a ma'rifati bima fil bab min al-ahadith, ba a iya sawwara cewa Imam al-Bukhari zai faɗi wannan magana na cewa gaba ɗaya a babin kafaratul majlis ba abin da ya tabbata, tare da saninsa cewa a wannan babi akwai hadisai daban-daban. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bis-sawab, Allah Maɗaukaki shi ya fi sanin wato abin da yake shine daidai. To wannan dai kaɗan daga cikin wato abin da ya zo mana a kan abin da ya shafi kaifin haddan Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala da saninsa da gonewansa a kan abin da ya shafi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan za mu ci gaba har yanzu akan abin da wato ya faru da shi na jarrabawa. Duk wanda Allah ya masa baiwa, to la shakka zai iya samun jarrabawa a rayuwa. Saboda haka Imam al-Bukhari kansa ya samu jarabtuwa da wani abin da ya shiga tsakaninsa wato da malaminsa, ko mu ce sa'ansa a wajen ilimi, wanda ya ɗauki ilimi a gurinsa. Kuma mun ji kaɗan daga cikin abin da ya gabata, abin da ya gudana tsakaninsa da wannan bawan Allah da Allah ya sanya wato wani abu ya faru a tsakani, wanda wannan a samu matsala tsakanin malamai ba farau ba ne. Wani abin zai iya yiwuwa wato za mu ga wato abin da zai faru nan mu karanta saboda mu ɗauki darasi Mu ga kuma yadda rayuwa take, cewa mutum zai iya samun jarabawa tare da irin abin da Allah ya masa na ɗaukaka da baiwa. To za a iya samun wani ya masa hasada ko baƙin ciki ko ya ƙulla masa wani abu don dai ya ɓata shi. Saboda haka Imam Bukhari ya samu jarabtuwa, shi ma Allah ya jarrabe shi na abin da ya shafi wato abin da ya gudana tsakaninsa da Muhammad bin Yahya az-Zuhli akan wata mas'ala ta aƙida da abin da ya shafi Alƙur'ani. Saboda haka akwai mutane za su iya shirya maka, wato da'iman kuma a cikin wannan ƙissar kamata ya yi malami ya fahimci irin yadda mutane suke jefo masa tambayoyi, a me suke nufi. Saboda akwai waɗanda su manufarsu sukan yi tambaya ne don dai wato su loɓa mutum a cikin wani abin da wato a bakanta shi da shi ba da nufin sanin gaskiya ba. Saboda haka za mu ga wannan ƙissar abin da ya gudana tsakanin Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala da wato Muhammad bin Yahya az-Zuhli. قال الحاكم أبو عبد الله في تاريخه، إمام الحاكم ya ruwaito a cikin littafinsa na tarihi yake cewa qadima al-Bukhari Naysabur sanata 250 wa 200. Yace Imam al-Bukhari ya shigo garin Naysabur a shekara ta 250. Fa aqama biha muddatan, sai ya zauna a cikin garin na wani lokaci, yuhaddithu ala dawami, yana karantarwa kullum. Qala, yace fa sami'tu Muhammad bin Hamid al-Bazzar yaqul sami'tu al-Hasan bin Muhammad bin Jabir yaqulu sami'tu Muhammad bin Yahya al-Dhuhli. Yace wato al-Hasan bin Muhammad bin Jabir yace naji Muhammad bin Yahya al-Dhuhli yaqulu, yana cewa idhabu ila hadha ar-rajul salih. Ku ji dai abin da Muhammad bin Yahya ya faɗa game da Imam al-Bukhari. Yace wa ɗalibansa ku tafi zuwa ga wannan mutumin kirki, al'alim, masani, fasma'u minhu, ku je ku ɗauki ilimi a gurinsa. Ƙala, ya ce fa dhahaban nasu ilaihi, mutane sai suka tafi zuwa ga wato Imam al-Bukhari, wanda shi Muhammad bin Yahya al-Zuhli malami ne shahararre a garin Naisabur, yana da ɗalibai da yawa, ana ji da shi a garin. Saboda haka da ya wannan magana, la shakka aka yi tururuwa aka tafi gurin Imam al-Bukhari. Fa dhahaba an-nasu ilaihi fa aqbalu ala as-sama'i minhu, mutane sai suka wato dukufa a wajen ɗaukan ilimi a gurinsa, hatta zahara al-khalal fi majlis Muhammad bin Yahya, har dai aka samu gibi wato a majalisin Muhammad bin Yahya baya cika kamar yadda da yake cika, mutane suka yi karanci wajen majalisin nasa. Qala fatakallama fihi ba'da dhalik, wannan yasa Muhammad bin Yahya adh-Dhuhli yayi magana ya soki Imam al-Bukhari bayan haka. Wa qala Hatim bin Ahmad bin Mahmud sami'tu Muslim bin al-Hajjaj yaqul, Hatim bin Ahmad yake cewa naji Imam Muslim bin Hajjaj yana cewa lamma qadima Muhammad bin Isma'il Naisabur, lokacin da Muhammad bin Isma'il al-Bukhari ya taho garin Naisabur, ma ra'aitu waliyan, ban taɓa ganin wani shugaba, wala aliman, ko wani malami, fu'ila bihi ahlu Naisabur ma fa'alu bihi, sun yi tarba irin wanda suka yi wa Imam al-Bukhari ba. Istaqbaluhu min marhalatain, wato sun tare shi tun daga marhala biyu. Marhala ana nufin wato wani gwaji ne na nisan guri. Marhala ɗaya tana ɗaukan mita mil kai mil 40 da wato huɗu ko mu ce 5. Saboda haka insha Allahu ta'ala za mu je hutun rabin lokaci, za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya a yadda aka tarbi Imam al-Bukhari a Naisabur, mu ji kuma abin da ya ci gaba da gudana. A biyo mu bayan dawowa daga hutun rabin lokaci insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان.
الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله.